Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya, barka da warhaka, ina mana barka da juma'a, da fatan wannan juma'a da muke ciki Allah ya mu dukkanin albarkokinta, Allah ya kare mu da dukkanin abubuwan ki a cikin wannan ranakun. Masoyi, za mu yi bayani ne yau akan sadaukarwa, ko kuma in ce akan abin da zaka kyautar masoyi domin muhimmanci. So ta yawa wani lokaci mutane sukan yi kyauta a matsayin ba su san yadda ma'anar wannan kyautan take ba. Misali, masoyi yakan yawaita yin kyautan fure, kyautan hoto, kyautan zobe, kyautan turare da sauran makamantan kyaututtuka, amma bai san muhimmancin su ba. Idan kana tare da mu a wannan channel namu, insha Allah za mu yi maka bayani ɗaya bayan ɗaya. Yanzu za mu yi bayani ne akan yadda amfanin muhimmancin kyautar zobe. Idan wannan shine zuwan ka na farko, kada ka manta ka danna min subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Za ka iya kai mana sharing, kai mana comment, kai mana like idan kana tare da mu. Mun gode, mun gode. Kai tsaye, masoyi a lokacin da ya ɗauki kyautar zobe domin ya ba masoyarsa, ga wasiƙar da ya kamata ya haɗa mata da shi, ko kuma ya sanar da ita a tare da wannan zoben kai tsaye, ba tare da ya tsaya wata kame kame ba, domin yana da muhimmanci haka. Da farko zai iya cewa ko da baki, ko a rubuce, ko text, ko waya, ko dai audio da dai makamantansu, kamar yadda zamani ya tabbatar mana. Sai ka iya cewa: "Na sadaukar miki da wannan kyakkyawar zobe ne a cikin soyayyar mu, kuma ina so ki kasance a tare da shi domin ɗebe miki kewa. Idan kika tashi tunawa da ni, sai ki kalli wannan zoben. Idan kuma kina son ki tuna murmushi na ma haka, sai ki kalli wannan zoben. Idan kuma kina son ki tuna kalamai na ne shi ma, sai ki kalli wannan zoben. Ni kuma kullum ina tare da sonki a cikin zuciyata." To, duk lokacin da kai kyautar zobe ka sanar da haka, to insha Allah ka ƙara ma wa kyautar ka armashi da muhimmanci. A kowane lokaci za a dinga tunawa da kai kuma da abubuwan da ka faɗa masu daɗi na daɗa da kalamai. Haka jama'a, idan kina kika buƙaci ki masoyinki kyauta, za ki iya tura masa tare da wannan kalamai. Kar ku manta kasance da mu a kowane lokaci. Alfarma TV ta kuce, muna alfahari da ku. Mun gode, mun gode. Masha.